Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ku yan uwa masu girma, bayan yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai da salati ga annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huduba tana kira ga abubuwa kamar haka. Na farko, tana kiran mu ga yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana baiwa, ya sa muka zama musulmi, ya ba mu imani, ya tsawaita rayuwar mu har muka halarci waɗannan darare guda 10 na farkon Zulhijja, wanda su ne mafifitan ranaku a duniya ga baki ɗaya. Ya mana albarka muka azumci ranar Arafa, muka ƙanƙan da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin addu'a a wannan yini wanda yake a duniya babu yinin da ya kai shi daraja wajen yin addu'a. Allah ta'ala ka karɓa mana. Ya ku musulmi, a yau ɗin nan alhamdulillahi muna halartar mafi girman rana a duniya, mafi matsayi da falala a duniya, ita ce ranar da ake ce ma yawmun nahar, ma'ana ranar yanka, ranar idi mai albarka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da ita cewa mafificin yini a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine ranar yanka, ma'ana yau kenan ranar sallah, da kuma ranar 11 shine yawmul qarr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku musulmai, muna ta junanmu murna akan dama da Allah madaukin sarki ya ba mu na samun haɗin gwiwa ta samun lada da mahajjata wajen samun ladar aikin hajji ta hanyar ayyuka na alkhairi cikin waɗannan ranaku 10. Ibn Rajab, babban malamin musulunci, yake cewa Allah ya sanya wannan lokaci na 10n farko na Zulhijja, ya sanya shi a matsayin lokaci na haɗin gwiwa tsakanin mahajjata da waɗanda ba su samu zuwa hajji ba. Wanda bai samu zuwa hajji ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ikon yin aiki na ƙwarai a cikin waɗannan kwanakin, yana gidansa zai samu lada fiye da jihadi wanda yake kuma ya fi aikin hajji. Ya ku musulmi, yana daga cikin mafi muhimmancin abin da ake so mutum ya kusanci Allah maɗaukin sarki da shi wajen neman yardarsa a wannan yinin da yini uku da ke bayan wannan yinin, 11, 12, 13, shine yanka layya domin rayar da sunna Annabi Ibrahim Khalilullah alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai yi a irin wannan yinin wanda Allah maɗaukin sarki ya fi so kamar yin yanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku musulmi, mu yi ƙoƙarin yaƙi da talauci wanda yake ya yaɗu a cikin wannan ƙasa ta hanyar tsananta addu'a da kuma jajircewa wajen nema da sana'o'i na halas domin neman rufin asiri. Allah ya rufa mana asiri. Ya ku matan musulmi, ku sani cewa matsayinku a cikin wannan al'umma matsayi ne mai girma. Gudunmuwarku gudunmuwa ce mai girma domin gina al'umma. Saboda haka ne ya zama cewa maƙiya suka riƙe ku a matsayin makamin da idan sun ruguza, sun ruguza al'umma. Ɗaya daga cikin mustashriqun, ma'ana waɗanda ba musulmi, waɗanda suke zuwa su yi nazarin addinin musulunci, yake cewa idan kana so ka ruguza al'umma, to ka kama abubuwa guda uku, in ka yi haka nan ka gama. Na farko, ka ruguza iyali, mace ta fito a fafata da ita, ya zama cewa ta ɗebe kunya, duk abin da namiji zai yi ita ma tana iya yi. Saboda haka idan ka ruguza wannan, ka ruguza tsarin auratayya, to ka ruguza ginshiki guda na ruguza al'umma. Na biyu shine ka ruguza tsarin karantarwa da ilimi. Duk al'ummar da ko ƙasarta da iliminta ya yi rauni, babu ilimi mai ƙwari, to wannan asasi na biyu daga cikin guda uku ya ruguje na ruguje wannan al'umma. Sannan na uku shine ka ruguza mutuncin manyansu da jagororinsu da malamansu, duk ya zama cewa ka ci mutuncinsu, ya zama cewa ba mai ganin su da mutunci, ta wannan al'umma ta gama yawo. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka ya ku matan musulmi, ku nisanci ɓata lokacinku ta hanyar yin amfani da hanyoyi na sada zumunci, ma'ana abin da ake ce ma social media, mummunan amfani da ake da shi na bayyana tsiraici da batsa-batsa da abubuwa miyagu waɗanda yake Allah ya hana. Mu sani cewa da ji da gani da zukatanmu gaba ɗaya sai Allah ya tambaya a kansu. Ya ku samari da ‘yan mata, ku sani cewa ku ne mustaqbal, ma'ana future na wannan al'umma. Saboda haka nan ku fafata, ku rige-rige da sauran jama'a wajen kasancewa kun zama ƙoli wajen sanin ilimin shari'ar musulunci da sauran nau'uka na ilmomi, tun daga abin da ya shafi injiniyanci, likitanci, harkar tattalin arziki da sauran nau'uka na ilmi. Ku nisanci duk abin da zai ruguza muku mutuncinku kuma ya zama cewa ya mai da ku baya, na daga shaye-shayen ƙwayu, domin wannan yana daga cikin dalilan da ke kawo rugujewan halayya da ɗabi'u, yana kuma kawo wato ci gaba da yaɗuwar miyagun laifuka a ƙasa wanda suka shafi kama mutane, sata mutane da karɓan fansa, da ƙaruwar adadin mahaukata da waɗanda ƙwaƙwalensu suke baibai. Duk ƙwaya tana saka irin waɗannan, ku nisance su. Ya ku waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora jagorancin al'umma a hannunsu, ku yi amfani da mulkinku da ƙarfin ikonku wajen neman rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar jajircewa wajen bayar da amanar da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kanku na mabiyanku. Ku sani cewa ‘yan wannan ƙasa suna tsananin buƙatar su samu aminci da tsaro, sa'an nan su samu sauƙi da sassauci cikin tsananin rayuwa wanda ake fama da shi a wannan ƙasa. Bayan haka kuma, kada ku yi amfani da ƙarfin ikonku wajen zaluntar bayin Allah maɗaukin sarki da sace dukiyoyinsu da sauran nau'ukan laifuka waɗanda suka shafi cin dukiyar mutane babu haƙƙi. Ku sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk da cikar ƙarfinsa da ikonsa ga bayi, ya haramta ma kansa zalunci, sa'an nan ya sanya shi a matsayin haramun ga bayi, saboda haka ne ce kada mu zalunci. Kuma ku sani cewa duk yadda zalunci ya yi tsawo, duk yadda lokacinsa ya yi tsawo, duk yadda mai zalunci ya kai ƙarfi da kama karya, ku sani cewa ƙarshen alewa ƙasa tabbas zai zo ƙarshe, kuma zai ruguje, kuma zai zama sanadiyyar nadama ga mai yin zalunci na a nan duniya da lahira. Allah maɗaukin sarki ya ce, kar kai zaton cewa Allah ya rabkana ko ya gafala daga abin da azzalumai suke aikatawa. A'a, yana jinkirta musu ne zuwa wani yini wanda idanuwa suke fiffitowa alaman tsoro da nadama da shiga cikin tashi hankali. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'az bin Jabal, ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ka nisanci zalunci, sa'an nan ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, saboda babu hijabi tsakaninta da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu daga zalunci, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya gyara ɗabi'unmu, Allah ya mana albarka, Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani.